Garin Rano baki ɗayansa gari ne na Hausawa.
Haka.
Kirarin Rano garin Autan Bawo. Autan Bawo wannan Bahaushe ne, kuma al'ummar garin Rano Hausawa ne. To ba mu ji daɗin ɗaukan doka a hannunsu ba. Ko da a ce jami'an 'yan sanda ba su kyauta ba, ko ba su yi daidai ba, ko sun yi kuskure, a'a, bai kamata a ce Bahaushe ya fara ɗaukan doka a hannunsa ba. Ba mu ji daɗi da aka tsinci al'ummar mu a cikin wannan abun ba. Har gashi abin ya zo da mummunan rashin rayuka. Ba ƙaramin asara muka yi ba. Wannan abu ya dame mu ko bai mana daɗin ji ba.
Ranka daɗe, kusan duk da na iya cewa fuskar ba baƙuwa ba ce, amma sai a gabatarwa da masu kallon mu kai ta yadda za su ji a salon nan na da Bahaushe ke cewa waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Masu kallon mu da sauraron mu, sunana Ambassador Dr. Usman Abubakar Saraki, wazirin Hausawan Afirka, Ciroman Arewa.
Ranka daɗe, ga mu a wannan gaɓa. Akwai abin da ya faru a daga jiya zuwa yau a garin Rano kenan, na yadda wata hatsaniya ta faru tsakanin 'yan sanda da al'ummar yankin, wanda ake magana cewa mutum biyu sun rasu, ɗaya ya jikkata ta hanyar harbin bindiga, shi ma baturen 'yan sandan yankin ya jikkata, yanzu haka yana asibiti, baya ga asarar dukiya da aka yi. A matsayinka na wanda kusan na iya cewa gaba ɗaya al'ummar Hausawan kana da ta cewa a kai, me za a tofa akan wannan batu?
Wannan abu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙwarai da gaske wannan abu bai mana daɗin ji ba, ko mu ji daɗin wannan labari da ya iske mu ba.
Na'am.
Wanda garin Rano baki ɗayansa gari ne na Hausawa.
Haka.
Kirarin Rano garin Autan Bawo. Autan Bawo wannan Bahaushe ne, kuma al'ummar garin Rano Hausawa ne. To ba mu ji daɗin ɗaukan doka a hannunsu ba. Ko da a ce jami'an 'yan sanda ba su kyauta ba, ko ba su yi daidai ba, ko sun yi kuskure, a'a, bai kamata a ce Bahaushe ya fara ɗaukan doka a hannunsa ba. Ya kamata akwai na gaba da su. Ni ina da yaƙini, ina da tabbaci hukumar 'yan sanda ta Najeriya reshen jihar Kano ta fitar da wani ofishi wanda yake karɓar ƙorafin al'umma kai tsaye da ya shafi jami'an tsaro, wanda ake kiran ofis ɗin Provost Marshal.
Na'am. Na'am.
Bayan wannan akwai PPRO, ofis ɗin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda, yana karɓar wannan ƙorafe-ƙorafen al'umma.
Na'am.
Sannan akwai wani ofis da ake ce masa public complaint na police ne shi ma, police public complaint, shi ma suna karɓar duk kuma suna ƙwata mutane haƙƙinsu.
Na'am.
To kaga sai mu ce ba mu ji daɗi da aka tsinci al'ummar mu a cikin wannan abun ba. Har gashi abin ya zo da mummunan rashin rayuka. Ba ƙaramin asara muka yi ba. Wannan abu ya dame mu ko bai mana daɗin ji ba.
Wace shawara za a ba su?
Muna kira ga al'ummar duniya baki ɗaya, ba wai na Najeriya ko na jihar Kano baki ɗaya ba, a duk duniya muke magana da su. Duk a yayin da wani abu ya zo tsakaninsu da jami'an tsaro ne, ko kuma tsakaninsu da mutanen gari ne, ko kuma tsakaninsu da wasu ƙabilu ne, to ba ma so su ɗau doka a hannunsu. Lallai su tuntuɓi makusanta na kusa da su, su kuma yi musu jawabin matsalar da suka gani kuma suke so a magance musu. Idan maganar suka ga a nan ba a magance musu, taho gare mu. Duk abin da ya shafi Bahaushe a duk duniya muna da hannu, muna da ruwa, muna da tsaki a cikinsa, kuma za mu iya iyawarmu, za mu ɗau matakin da ya dace akan kowaye, a kuma ko'ina ne, a kuma kowane lokaci.